Maganar da aka shashata a ainihin 'yan jaridu da sauransu, to wannan magana cewa an ainihin ittifaki akan a zaɓi Tinubu, malamai sun ittifaki, malamai 500 na arewacin Najeriya sun bayar da goyon baya ga Tinubu, to wannan maganar ba a yi ta ba kuma ba haka take ba. Kuma mu wannan maganar ba mu tare da ita 100%. Idan ana son mu goyi bayan Tinubu, to a bari mu bayyanar da ra'ayinmu, kuma a aiwatar da wannan ra'ayin, kuma mu tabbatar da gaske ne, sannan kuma a rubuta a rubuce a bamu, sannan muna iya mai Tinubu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da gaske ne malaman arewacin Najeriya sun haɗu sun yi mitin a jihar Jigawa, kuma sun yi ittifaki cewa sun ba mai girma shugaban ƙasa Tinubu goyon baya na tazarce, kuma sun kira sun gayyaci al'ummar musulmi na Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya su zaɓi Tinubu 2027. Hakika an yi mitin a jihar Jigawa, ko in ce mun yi mitin jihar Jigawa, mu da ake kira malamai, domin kalmar malamai ta riga ta gama sunan kowa a yau, wanda duk ake kira limami ko mai da'awa ana ce mashi malami, ko malami ne ko ba malami ba. Sai in ce mu malamai mun yi mitin a jihar Jigawa, kuma an ɗaɗɗauko mutum 12 biyu a kowace jiha a matsayin malamai zaɓaɓɓu don a yi mitin a jihar Jigawa, kuma an yi, kuma alhamdulillah mun je lafiya mun dawo lafiya. Wato wannan bidiyo za ku yi haƙuri, zai ɗanyi ɗan tsawo saboda bayanin ban son in sake maimaita shi. Shi wannan mitin da muka halarta a jihar Jigawa an fara shi tun farkon watan April, wato watan 4. Na farko an yi shi a Kaduna, ba daɗewa ba aka zo aka kira shi a Abuja a Ajuji Hotel, sannan aka sake komawa aka sake kiran shi a Kaduna, sannan aka sake kiran shi a Kaduna, sannan aka kira shi a Jigawa. Kuma tare da ƙaddarawa ta Allah na halarci guda uku, ban halarci biyu ba. Don haka dududu mitin ɗin biyar ne: Kaduna na farko, sai Abuja. Na Kaduna farko ban halarta ba, sai Abuja na halarta, sai Kaduna na biyu ban halarta ba, sai Kaduna na uku na halarta, sai kuma a Jigawa shine na biyar na halarta. Abu ne wanda hankali baya ɗauka. 'Yan ƙasa suna su wajen miliyan 200 da wani abu, gwamnatin ƙasa ta kira su ta ce ku zo ku taimaka man da shawara kuma ku jagoranci taimakon al'umma na ƙasa. A ce wannan ɗan ƙasar na gari ya ce bai yadda ba, ba zai zo ba, saboda yana da wani tunani na cewa gwamnati ba daidai take ba. Ina ga ɗan ƙasa mai hankali ba zai karɓa wannan ba. Abin da aka fara kiran mu, an kira mu ni mitin na farko shine wanda muka yi a Juji, wani wanda yake masoyi na kuma wanda nake jin nauyinsa, Ya gayyace ni cewa ya kamata ya ga ana meeting. Mu da muka sha wahalar Muslim Muslim, ba sunana a ciki, don haka in je ni da wani da wani da wani mu ji me za a yi. Da kama hanya na tafi na sa ido. Meeting na farko na halarta shine na Abuja a Juji Hotel. Da aka taru, shugabanni suka taru, jawabai suka bayyana daga bakin shugabanni cewa an gayyace mu ba saboda siyasa ba, amma ana son mu taimaka gwamnati da sauran al'umma. Manyan jami'an gwamnati sun ga cewa akwai wahala da al'umma suke fuskanta, don haka suna neman a taimaka ma al'umma, mu zo mu wakilce su a matsayinmu na jagororin musulmai, a ba mu wani abu na hasafi da za mu taimaka a wajen a rarraba ma al'umma tun daga gare mu har ƙasa. Sannan bugu da ƙari, idan wannan gwamnati tana da laifuka ko tana abubuwa wannan na kuskure ne, to akwai buƙatar ainihin mu ba da shawara don a yi gyara. Ina ganin ɗan ƙasa na gari ba da za a iya ci ba zai yarda da wannan ba, a ba shi abu ya raba mana ƙasa da shi saboda tsananin zafi da ake ci, kuma kowa ya san shi. Sannan ya ba da shawara ga gwamnatin ƙasarsu don a yi gyara. Ba na tsammanin akwai ɗan ƙasa na gari wanda ba zai yarda da wannan ba. A haka ake aka buɗe group a wannan rana ta Ajuji. Ranar ne aka sa ma ita wannan ƙungiyar suna Muslim Intellectual Forum, ba ulama ba, haka sa Muslim aka saka Intellectual Forum. Daga nan sai muka ji an kira wani meeting a Kaduna, aka watsar da wasu jama'a, aka tafi da wasu. Mu makaran kamar lokacin an watsar da mu. Daga nan wasu suka yi tsaye, aka sake dawowa da mu a ciki. Mu dai mun zuba Allah iko abin idanu mu ga abin da Allah zai yi. Daga baya aka zo aka sake kiran mu ainihin Kaduna cewa ai yanzu gashi za a raba shinkafa, matar shugaban ƙasa za ta raba ma al'umma shinkafa. Muka ce alhamdulillah, a kawo, wannan yunwa da ake fama da ita. Da kuɗi muka ce duk a kawo, mu je mu raba ma al'umma. Muka je Kaduna, ba mu ji daɗi ba, amma kasancewa tun da an ce dai za a raba, za a ba mu raba ma al'umma don su samu sauƙi, sannan bugu da ƙari kuma za a saurari mu ba da shawarwari. Har yanzu still dai haka muka yi ta haƙuri, domin ranar Kaduna kiɗin da aka saka muna kamar ya fashe muna kai. Ran nan dai Allah dai tabaraka ta'ala kawai ya san irin musibar da malaman Najeriya suka shiga. Kuma mun yi ƙoƙari mu ba da shawarwari, duk haka bai yiwu ba. Daga nan sai ga wannan meeting na Jigawa, aka ce mu je mu 12 a Kaduna, a birnin Abuja, mu 12 kaza, mu 12 kaza, aka haɗu a Jigawa. Da aka haɗu a Jigawa, aka ce za mu ainihin shiga meeting sai ƙarfe 12 na rana. Da 11, aka ce a 12 na rana. To haka dai muka shiga, muka je muka yi ta zama, muka yi ta zama, ba su zo ba sai da suka ga dama suka zo. Sannan wajajen ƙarfe ko 2 ne aka fara, ni ne na ma daina lissahin time. Sannan suka zo suka fara, suka zo suka yi jawabansu. Shi shugaban taro, shugaban forum ɗin ya yi jawabinsa ya gama. Gwamnoni suka zo suka yi jawabin suka gama. Daga nan aka zo aka kori 'yan jaridu, aka zo aka yi jawabai, gwamnoni suka yi jawabai. Sannan da aka dawo da 'yan jaridu, aka ba da wannan sanarwa a gaban mu muna gani cewa lallai mun yarda Tinubu ya wuce, kuma za mu zaɓe shi, kuma muna kira ga dukkan al'umma a zaɓe shi. Aka gangama, aka sallami mutane, kowa ya gida. Wanda shine abin da aka yi. To hakika al'ummar musulmi, na fara ganin comment da kuma maganganu game da abin da ya shafi wannan taro, ɓangaren 'yan siyasu da yara da malamai da kowa.
To, akwai alheri ƙwarai da gaske a wajen halartar wannan taron da kuma irin wa'innan tarurrukan, domin idan baka halarci guri ba, baka da tabbacin ka faɗi abin da yake haƙiƙa, sai dai kai ta sabce-sabce. Dan na ji wasu sun fara magana batun in an ba ku kuɗaɗen ku, ku karɓa ku shanye da sauransu. Duka in ta kama zan faɗi keke da keke nambar kwabon da aka ba kowane a wajen wanda ake gayyata ya shiga mota ko ya zuba mai ko ma ya kai kansa ya kama hotel da kansa. Duk zan faɗa in ta kama a faɗa. Amma a yanzu ba lokacin faɗin wannan ba ne. Yanzu abubuwa guda biyu nake so in faɗa ma al'umma. Na farko dai, wannan ittifaki da aka ce malamai sun ce Tinubu ya wuce kuma a zaɓe shi, ba a yi haka ba, ba a yi haka ba. Wannan maganar da ainihin aka faɗa, wannan jawabin da wannan ministan ya yi, to ba a yi haka ba. Abin da ya faɗa, ya faɗe shi ne a bisa son zuciyarsa da abin da suka ainihin yi hukunci a nan su ya su high table. Yadda lamarin yake shine, wato ga ka'ida ina ganin tsammanin su 'yan siyasa na namu na arewa suna son su mayar da malaman addinin Musulunci karnan farautarsu. Karen farauta dai mun sani ba a zaunawa a yi meeting da shi ko za a yi shawara da shi za a je farauta, sai dai a kaɗa shi, kuma idan aka ga abin farauta sai dai a cilla shi. Sannan idan aka kamo farautar aka dawo, ba a zauna da shi a raba farautar tare, sai dai a jefa mashi ƙashi ko kuma a sa dutse a jehe shi ya yi gaba. Ina ganin wannan shine abin da 'yan siyasa arewa suke son su tafi da malamai a kai. Kuma ga alama su wa'innan 'yan siyasar masu wannan kamfen ba su san mahimmancin Supreme Council na shari'a Musulunci a Najeriya ba. Sun ɗauka haka kawai duk wanda suka jawo suka ce wani kai ne shugaba, ku su wani ku ne memba na malamai, sun yi tsammanin zai iya yi masu aiki irin aikin da Supreme Council ta yi masu. Ina, Supreme Council in ta tashi aiki ba ta bar ɗan siyasa ba, ordinary ɗan siyasa, ba ta bar soja ko jami'in tsaro ba, ba ta bar manyan malamai ba, kuma malamin kowane irin sashe, in dai malamai suka yi da su jefa ƙuri'a. Supreme Council kwamitayya take da shi da take bin malamai malamai tana gamsar da su su zo su yi aiki ko kuma su ainihin ba da gudun haɗin kai. Ba ta bar sarakuna ba, wanda Supreme Council ta bari. Shawara take da kowa. Duk lokacin da ka ji Supreme Council ta yi wata magana, to ta yi magana da yawun duk wani musulmin Najeriya ne. Su sun ɗauka Supreme Council aikin da ta yi na kawo Tinubu haka kawai yake a banza. Ina, ba haka yake ba, haka yake ba, ba haka yake ba. Yadda lamarin na yake shine, ni dai kowa ya sani, in ma baka taɓa sani na ba yau ka sani, ba na tare da zalunci kuma ban tare da ƙarya. Amma duk lokacin da aka gayyace ni aka ce zo za a yi wani aikin alheri, zan je in sa ido. In mun ga aikin alheri ne mu yi, ƙasar mu ce. Idan na ga ba aikin alheri ba ne, ba zan yi ba, kuma ba wanda ya isa ya sa ni. Na je ni a wajen wannan meeting na Supreme na Muslim Intellectual Forum a kan sharaɗi guda biyu: za a ba mu abu wanda za a raba ma talakawa su samu sauƙi, sannan za a saurare mu ba da shawarwari. To an ba mu abu mu raba ma talakawa so ɗaya, mun raba ɗan abin da aka ba mu, wanda mun san abin da ake baiwa wasu don su raba, mun sani, kuma alhamdulillah mun raba, kuma takardu na nan, duk wanda muka ba sai da ya sign ya karɓa. Amma magana batun shawara da mu, ni dai na sani duk ɗan Najeriya gaba ɗaya, ko Tinubu da Shettima bai hi ni Muslim Muslim ba a ƙasar nan dai. Amma da muka je meeting ɗin a Juji, na ɗaga hannu ban san iyaka ba, wallahi har na koma daga baya ina jin kunya, wai me yasa ma na ɗaga hannu?
Aka ki hana ni, aka hana ni magana. Sannan kuma mutane da yawa wasu har sun maimaita har sau biyu, har sau uku, har sau huɗu suna ta magana, amma ni na yi, na yi, na yi, kuma gaba nake, amma an hana ni. Na rasa meye dalili ba za a bani in magana ba, kuma an ce mu zo mu ba da shawara. To gaskiyar magana jama'a, ni dai tun da na fara, tun daga wajajen 9 ga watan April har ya zuwa yau 20 da nawa muke ga wata, 22 da 4 ga wannan wata na August, ban samu kalma ƙwaya ɗaya da na furta ta ra'ayina ko yadda ya kamata a kawo gyara akan wannan tafiya ba a cikin wannan forum. Ba a bar ni ba, ban samu wannan dama ba. Ɗaya kenan. Na kira shugabanni daban-daban, tunda dai mu muka yi Muslim Muslim ɗin nan, ba wai wani daɗi ne za mu ji ta rushe ba, ta gyaru ɗin ya yi muna farin ciki bisa ga ta rushe. To na yi kiraye-kirayen shugabanni akan ku zo in ba ku shawara, ni ƙashin kaina a madadina da na yi Muslim Muslim mai zafi, aka zage ni uwa uba, malamai suka zage ni, jahilai suka zage ni, 'yan siyasa suka zagan. Ba zan so Muslim Muslim ta rushe ba, amma inda za ta gyaru, ban samu wannan dama ba. Sannan bugu da ƙari, da aka je ainihin Jigawa, sai ga aka samu, sai ga Jigawa, shi shugaban forum ɗin shi ya ba da sallah a wani masallacin Juma'a a garin Dutse. Ashe kenan ya je da wuri. Sannan mafi yawan membobin nan kaf da wahala zuwa ƙarfe 9 ba a gama sauka a Dutse ba. Na saba da Dutse Alhaji, a Dutse na Jigawa ba. Kenan inda shi shugaban forum ya saba da aikin da Supreme Council take yi, ko ya yi niyyar taimaka ma wa'innan mutane suke son a yi kamfen ko wani abu makamancin wannan, ko kuma mu ce dai da lisanul hazan, da a ce ya tashi wa malaman addini adalci, da sai ya kira su bayan sallar isha'i, ko da ƙarfe 10 ne na dare, tunda ba abin da ya kai mu sai wannan aiki. Kai, ba ƙarfe 10 ba, ko ƙarfe 12 ne na dare, ya ce akwai meeting, tunda akwai motoci, a tattaru a hotel ɗaya, ko da daga tsaye ne, ya ce jama'a, su ce eh, malamai eh, ga abin da muke son za a yi, kuma ga abin da 'yan siyasa suka ce za a yi. Za a ba ku kamfen ɗin Tinubu ne 2027, kuma za a ari bakin ku a ce kun ce a yi Tinubu 2027, me kuka gani? Da ciyaman na forum ya yi muna wannan, to a nan ne zai ji ra'ayinmu. Amma ciyaman na forum bai yi ba. Muka zo muka yi ta zama har sahiya ta waye. Mu ne muna nan zube tun daga sahiya har ƙarfe 2, har ƙarfe 12. Sannan ƙarfe 12 muka fara shiga phone, har aka yi sallar azahar, har ƙarfe 2, har ƙarfe nawa. Kaga duk ko da rana shugaban forum ya ga dama ya kira mu, ya ce kai malamai, 'yan siyasa sun zo, ba magana batun a baku abu ne ku kai ma talakawa ba, ba magana batun a nemi shawarar ku ba ne, aiki za a baku ku je ku yo kamfen wa Tinubu, sannan kuma ku kira mutane ku ce su yi Tinubu, kuma za a ari bakin ku a ce ku kuka ce kun yadda. Kaga da sai mu ba da ra'ayi, sai mu ce in an samu daga cikin su ce sun yadda, su yadda. In aka da ba su yadda ba, in ana iya shawo kansu a gamsar da su, su ce sun yadda. In kuma muna da wani ra'ayi da muke ganin to amma kafin a yi kamfen ɗin nan, to ya kamata shi Tinubun ɗin ya gyara kaza, ya gyara kaza, ya gyara kaza, al'umma ta gani, wanda zai iya ba mu damar da za mu iya cewa a yi shi, tunda ai can da mu muka yi shi, ai can da mu muka yi shi, babu ko taro, babu ko kwabo, mu muka yi shi ai. To kaga mun yi shi a can da, yanzu kuma ce zai gyara, sannan kuma ya dan fara gyara tunda yana kan gwamnatin, mu gani a ƙasa kafin daga nan zuwa zaɓen. Sannan wasu alƙawula ya muna a rubuce, ya sa hannu, ya ba mu takardu mu riƙe, ko ya ba mu takardu mu riƙe, ya sa hannu ya ba mu takardu mu riƙe, in na ci za a yi kaza. Kaga a wani lokaci mun gamsu, duk wanda an malami in dai yana son gyaran ƙasar, ina ganin ba zai ce ba zai yi kamfen ba, sai ya yi kamfen. Dama zagin mun sha shi ai baya, ballantana yanzu muke tsoro ne.
Gashi shine zai yi, ya sa hannu, yana shugaban ƙasa, sai mu yi. Amma ba yi haka ba. Sai wani abin da ya ko ba kowane malami baƙin ciki shine abin da shugaban forum ya yi. Bayan ya zo ya tara mu, kowa ya gaji, inda ma za ka je ka yi fitsari tashin hankali ka yi sallah. Kowa ya gaji, da yawa ba a ma ci abinci ba, yunwa ta ishi mutane, amma shigowar baƙin ya ɗan kawo kwarjini a wurin. Ga gwamna kaza, ga gwamna kaza, ga gwamna kaza, duk sun zo sun yi kiwu suna kallon malamai. Aka tashi, gwamnoni masu iya magana suka yi magana mai daɗi. Kafin gwamnoni su yi magana, shi shugaban forum ya tashi ya jawabai ne. To sai wani ilzami, wanda wannan ilzami ko 'yan yara 'yan firamare aka wa shi, ba malaman ƙasa ba, malaman da ake gani suna iya zaɓen shugaban ƙasa ko suna iya cewa a zaɓe shugaban ƙasa, a zaɓe shi. To ko 'yan firamare yara aka tara aka yi masu irin wannan ilzami da shugaban forum ya yi masu, babu shakka an cutar da waɗannan. Abin da shugaban forum ya ce, sai ya tashi bayan ya gama duk jawabansa da ainihin kamfen da yake wa Tinubu da sauran, sai ya ce, malamai daga cikin ku gaba ɗaya, duk wanda tsakani da Allah yana son ya zaɓi, zai zaɓi Tinubu, sai kuma ce a zaɓe shi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ga ainihin dukkanin su wa'annan shugabannin gaba ɗaya kowa ya yi ƙiu, ga kyamarori. To kaga irin wannan su'alun bisigatin mufaja'a, su'alun bisigatil mufaja'a, to da wahala mutum ya iya cin wannan, da wahala. Sai al'umma aka yi kabarbari, aka ɗaga hannu, tunda magana ce dama ta hayaniya. To wannan kabbara da aka yi aka ɗaga hannu, ba mamaki ƙila shine shi wanga shugaban, wa yake da suna, shugaban masu communique ya zo ya ce an yi ittifaki. Wannan ba ittifaki ba ne, kuma an cutar da mutane, domin in ba 'yan yare 'yan firamare ba za a wa haka, amma an musu mufaja'a. Inda yana son ra'ayin mutane ne, dan Allah jama'a, shugaban forum zai zo gaban gwamnoni, wani cikinmu wanda an wurin nan fa shi shina ganin babbar daraja ce a gare shi kuma alfarma ce, yau gashi ga gwamna. Gashi ga gwamna. Shi wannan bai ma taɓa zuwa ba, gashi ga gwamna wuri guda. Gwamnatin tarayya ta san da zamanai. A ce ai haka gwamnoni, ai da meeting za mu yi mu kaɗai. Haka Supreme Council take yi, duk lokacin za ta yi wani meeting da ko shugaban ƙasa ne ko da waye, sai ta zauna da malamai sannan a yi ittifaki ga abin za a faɗa. To ba a taɓa yin haka ba tun da aka fara meeting tun daga April zuwa yau 24 ga watan August. Saboda haka a taƙaice dai, a taƙaice, ba a yi ittifaqi ba. Wani malami da aka zauna aka ji ra'ayinsa ya yi magana a lokacin a taron ma, a gaban gwamnonin ma, a tattauna ma, in ba malami guda ba, shine sarkin Malam Nasiru Kano, sarkin limaman Kano ne. Shi kaɗai ne wanda ya yi magana, da gare shi ba wanda ya yi magana a cikin malamai, babu shi. Mu malami 500 kamar yadda ya ce, malami ƙwaya ɗaya, kuma magana da ya yi bata wuce minti 2 ba, minti 2 ma aka bashi, ya yi magana biyu akan minti 2 aka dakatar da shi. Yanzu dan Allah wannan an wa malamai adalci a ce sun yi ittifaki a zaɓi Tinubu? Ni ba ina magana cewa a zaɓi Tinubu ko kar a zaɓi Tinubu ba. Ina magana ne akan dama mu muka yi shi. Duk wani wanda ya zo a yanzu yana kuhan baki, mu muka kashe gadar tukuna farko, sannan ya zo ya karɓe. Yawwa, don ai farauta ce, mu muka yi farautan, sannan yanzu ya zo ya karɓe. Mu muka yi Tinubun, Tinubun namu ne. Yawwa, muna son mu ga cewa shin zai iya? Ba yadda za a yi a ce mu waye gari mu goyi bayan a sake zaɓen Tinubu, mu wakilci mutum miliyan 2 da dubu da 500, wal miliyan 200 da 500. Idan Allah ya tage mu tashin alƙiyama, Allah na tuba,
Ina muka ga isa, ina za mu amsa? Ni wallahi in ba dan wannan mutum masoyi na ba kuma da yake jin nauyinsa, ni asalin ma ba zan halarci wannan taro ba. Amma kamar ne bayani, mustahil ne a ce mutum an gayyace shi a gurin za a taimake ƙasa, mutane miliyan 200 da wani abu suna fama, a ce ba za ka je ka ba da gudunmuwarka ba har an san da kai. Dole ka je ka ba da gudunmuwarka. Ba a bar mu muka ba da wata gudunmuwa ba ko ɗaya. In kuma akwai wanda ya isa, tun daga shugaban forum ɗin har ya zuwa su wannan 'yan siyasan, gani a ƙalubalance ni. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.